Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Libya da kuma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labari da ɗumi-ɗuminsa wanda ya kamata a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Libya ko kuma ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a halin yanzu. Wanda idan ba za ka manta ba, mai sauraro, na san ka san irin turka-turkar da take afkuwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Libya, sakamakon irin yadda ƙasar Libya take koro mutane daga ƙasashenta. Haka zalika kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma suna cikin ƙasar Libya. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya kada ka wuce ka saurari wannan cikakken saƙon tun daga farko har ƙarshe. Wanda idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, akan ya kai musu ɗauki zuwa ƙasar Libya, domin wasu da yawa mazauna ƙasar Libya waɗanda suke zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar, waɗanda suka tafi neman kuɗi cikin ƙasar Libya, a yanzu haka an bayyana cewa suna cikin wani hali sakamakon irin korar karen da ake musu a cikin ƙasar. Sai dai kuma mutane da yawa an ɗoro su a jirgi an dawo da su gida, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa kuma ba su samu damar dawowa ba. Kuma a yanzu haka wasu da yawa daga ciki sun bayyana cewa ana wulaƙanta su a cikin ƙasar ta Libya. Sai dai kuma mai sauraro, a yanzu haka wannan saƙon da za ka tsaya ka saurara, za ka ji yadda wasu batutuwa suka kasance a dangane da lamarkan da suke faruwa a ƙasashen tsakanin Nijar ɗin da kuma Libya. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Wannan Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda ya yanke alaƙa da Faransa kuma ya kore su kuma ya tasa su ya raba su da ƙasarsa, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka taimake shi. Wallahi mu muna roƙon Allah, wannan Tchiani Allah ya dawwamar da mulkinsa. A ƙwarai kuwa, ai da mutum ya zo yana adalci, ba wai kaki ya sa a jikin shi ba, wai riga soja ko wuta ya sa a jikinsa, inda yana adalci ya ci gaba kawai. To da me yake nema? Ba adalci ba, ya ma sako riga wuta. A to sai me? Al'ummarsa suna madalla, suna yabawa, sun fita daga ƙangin Faransa. Yanzu ƙasar Nijar nan da shekara 10 za ta ba Najeriya rata, za ta yi wa Najeriya fintin kau. In aka daina zalunci za ka ga yadda za a ci gaba. Ka duba yadda yake gyara musu ɓangaren wutar lantarki, duk dai kuna bibiya kuna ji. Wayannan turawa, duk wanda ya zama bawansu a lokacin da shi yake gudun turawan Faransa, mu kuma a lokacin shugaban ƙasarmu ya liƙe wa turawan Faransa. Ai kaga ba ma alaka, tunda mu ko mulkin mallaka ma ba su yi mana ba. An lura? Matsala ce da kaga mutum ya liƙe Faransa, yau yana Faransa, gobe yana Faransa, jibi yana Faransa, to ku da kuke bin sa kun shiga uku. Ku mabiyansa. Faransa ba alheri tare da Faransa. Duk a ƙasashen da aka yi wa mulkin mallaka, waɗanda ake raba su da addini kwata-kwata su ne wanda turawan Faransa suka yi wa mulkin mallaka. Ko bauta Allah ba su bari ku yi. Don haka idan Allah yana so ya kawo bayi sauƙi, shi ya san yadda yake yi. Ku dai ku ci gaba da gaya wa Allah kuna shan wuya. Iyakarta.
Ya Allah, muna jin jiki, yadda za a ƙwace mu, ya Allah kai ka sani. Ta ina kwacen zai bullo, ya Allah kai ka sani, amma da ya Allah ka ƙwace mu, sai ku shiru da bakin ku ba tsinuwa. Ya Allah an matse mu, ya Allah ƙwace mu, ku yi ta yi ku gani. Amma kuma ku daina cin haram. A to ko ba.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Ina maku barka da buɗe baki da shan ruwa wato a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 7 ga wata na Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 7 ga wata na uku miladiya 2025. Allah ya karɓi azunzuman mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu cikin waɗanda za ya ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya tsare ƙasarmu, ya tsare shugabanninmu daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. 'Yan uwa musulmi masu albarka, wato babu wani mutum wanda iya ɓata abin da Allah ya gyara. Karnan farauta 'yan siyasa suna haushi akan ganin wai sun ɓata al'amuran jagorancin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ta ɓangaren lalakun magunguna irin na sabotage. Wanda a lokacin da su suke wannan na matsayinsu 'yan ƙasa 'yan Nijar, waɗanda Nijar ta yi musu riga da wando, suna cin mutuncin shugabannin Nijar kuma bisa ga ƙarya, bisa ga zalunci. A wannan lokaci Allah ya fitar da wasu bayan Allah waɗanda ba 'yan Nijar na ba, kamar wannan bawa Allah ɗan Najeriya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya zo yana yin addu'a da fata alkhairi akan abin da idon suke gani da kunnuwansu suke ji na alkhairin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To yaya za ka yi da kainuwa da sha Allah? Haka Allah ya ga dama, ba wanda ya ɓata abin da Allah ya gyara. Mutane suna ƙaryace-ƙaryace, isansu Agadas, isansu mi yake da suna Arlit, 300 mil, wai jika 3. Kai yanzu baka tsoron Allah, ashe kai munafiki kake, ashe kai azzalumi kake, ashe kai baka da imani. Na ƙalubalanci dukkan wani ke magana akan yanar gizo. Yanzu ka tahi daga nan har gobe, na baka dama ka tahi duk station kin da zaka zo a cikin Nijar ka ɗauko mana hoton kwantarkinta inda ta aza jika 3 'yan litar. Ina so na ƙalubalance ku. Ka tahi duk station kin da kaka so cikin Nijar ka ɗauko mini hoton kwantarkinta inda ta aza 3 mil. Kai a tahi ma station kin da ta aza ainihin wato sankisan ba katsan 99 na ba. To ka kawo mini ma station kin da ta aza sankisan dala 100. Mun ƙalubalance ku munafukan Allah da ba ku buƙatar ci gaban ƙasar Nijar, sai kullum abin da kuke ƙoƙari wai ku ɓata tahiyar da ake, ba ku ya ɓata abin da Allah ya gyara. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi abin da ba ku yi ba. Yana taimaka ma bayan Allah. Ya rage ma mutane kuɗin siminti, ya rage ma mutane kuɗin ruwa, ya rage ma mutane kuɗin isansi. An gani a ƙasa ga azumi na ya zo ya ba da siga, ana rage ma bayan Allah, ana sayan musu akan kilo 120. Wani ɓartaya, wani aiki kun ka taɓa yi a ɓartayar da kun kai ta jagoranci, wani aiki kun kai? An sai da ma Mali isansi dala 40 da kaza, to an sai da ai kasuwanci ne. Kuma dole in za ka saida ma mutum kasuwanci sai kun yarjejeniya, saboda shi ma ya saida ma ƙasarsa ya samu wani abu. Wannan shine kawai Allahi. Shekara nawa kun kai kuna mulki, kuna cin more isansin da Tanja ya gino, isansin nan da kuka cewa Tanja ya haukace, rijiyoyin ruwa na yaka gina, isansin nan kuka iske kuka ci more shi. Ku faɗi ɗaya rana da kun ka taɓa rage ma mutane ko da 'yan faran 100 da dala 10 kuka saida ma mutane shi. Munafukan Allah, har kun ka bar mulki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa Dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san kai ma za ta iya yiwuwa kana ɗaya daga cikin waɗanda aka zaunar a cikin ƙasar ta Libya, kuma waɗanda a yanzu haka aka tattaro aka dawo da su ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu da yawa a bisa rashin jin daɗin da suka yi ne ya sa suka yi kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, a kan ya zo ya kawo ɗauki zuwa ƙasar Libya. Domin kuwa sun bayyana cewa irin abubuwan da ake musu sam bai dace ba, domin ana musu kyara da tsangwama a cikin ƙasar ta Libya. Bayan kuma sun bayyana cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar Libyan su ma suna zaune a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma lafiya ƙalau suke zaune ba tare da an tsangwame su ba ko kuma an kyare su. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wannan abin da ƙasar Libya take wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu dai a halin yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.